Rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, wannan shine designing da za mu yi yau a wannan class namu. So abu na farko da za mu yi shine za mu je za mu goge wannan design ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu goge komai da komai. To yanzu mun goge komai, sai abu na farko na biyu da za mu yi shine za mu zo wannan plus icon ɗin da muke gani wanda kifiya da take kai. Za mu danna shi, za mu zo kan image size, za mu maida shi Instagram custom. Gashi nan kamar yadda kuke gani, width yana da 1080, height kuma yana da 1350, sai mu danna OK. Sai kuma idan baka san wannan ba, za ka iya zuwa kan Google ka ce kana son size na Instagram, so zai baka wannan size ɗin. So sai abu na gaba shine za mu je gun color. A wajen color za mu ɗauki gradient. Idan muka ɗauki gradient, misali wannan kenan muke so, wannan ce color ɗin da muke so, za mu danna plus. Idan muna so mu ɗan yi wani adjusting kamar yadda muka yi dai a bidiyo na gaba, sai mu danna wannan wasu icon ɗin na huɗu shi ma. So gashi nan dai da yake dai ba bambanci saboda muna sauri. So za mu danna OK, sai mu koma main abin ainihin a wajenmu, sai mu danna wannan plus icon ɗin, wannan plus ɗin. Idan muka danna plus ɗin nan, sai mu danna from gallery, sai mu je sai mu ɗauko hotonmu. Idan muka ɗauko hotonmu, let's say za mu shiga wannan waje, sai mu ɗauko abubuwan da za mu ɗauko wanda zan sa mana a cikin group in sha Allahu. So idan muka ɗauko, za mu ɗauko so wannan na daga cikin resources da za mu yi amfani da su. Kamar yadda kuke gani, za mu danna OK. Ba mu buƙatar mu yi wani adjustment. Sai mu danna wannan start icon ɗin, wannan kenan. Idan muka danna, sai mu scrolling, akwai gurbin da za mu ga an rubuta relative size, wannan kenan. So sai mu danna shi, sai mu width, sai mu ƙara tsayinsa mu kai shi 100%. Dama height haka yake. Sai mu ɗan yi adjusting ɗinsa ya ɗan cika mana screen ɗin kamar yadda kuke gani. So ɗan cika mana screen ɗin ko ina da ko ina. Yauwa, that's right. Sai mu ɗan yi scrolling gaba. Akwai wajen da aka rubuta opacity, sai mu danna opacity, sai mu jawo shi mu maida shi like 3 or 2. Yeah, 2 is okay. Sai mu danna OK. Abu na gaba da za mu yi shine za mu ƙara ɗaukowa wani hoton mu kamar yadda kuke gani. Wannan shine plus button gallery. Sai mu shiga mu ɗauko abin da muke so mu ɗauko. Let's say muna so mu ɗauko wannan hoton na gini. Za mu danna shi, mu danna OK. Idan muka danna OK, relative size mu cike shi ya zama 100%. Sai mu danna OK. Sai mu jawo shi ya iyo ƙasa. Idan muka jawo shi ya iyo ƙasa, kun ga ya zo ƙarshen abun nan ɗinmu kenan. Ƙarshen a design ɗinmu. So sai mu ƙara ɗaukowa wani button ɗin, ko in ce wani object ɗin na hoto namu. Let's say muna so mu ɗauko wannan, sai mu saka shi. Idan muka saka shi, so za ku ga something like yayi color and ba zai ba da ma'ana ba. So sai mu zo wajen color ɗin nan. Idan muka danna, sai mu open color, sai mu scrolling, sai mu ɗauko color ɗin da muke so mu yi amfani. Let's say muna so ya zama fari ne. Menene amfaninsa? Muna so ya ba da, ya nuna kamar da wannan hoton da kuma wannan hoton kamar dukansu ɗaya ne, kamar babu bambanci. Za mu ɗan yi adjusting ɗinsa ya ɗan tsuke haka, sai mu saka shi a nan. Kun ga ya ɗan ba da kamar blurry color. So sai muyi copy ɗinsa. Idan muka yi copy ɗinsa, sorry, sai muyi copy ɗin shi wannan object namu, gashi nan. Sai mu ɗauko shi muyi adjusting ɗinsa, mu saka shi a haka, mu ƙara copy. Idan muka yi copy, sai mu ƙara adjusting ɗinsa a nan, sai mu ƙara copy ɗinsa again, mu saka shi a haka. So kun ga hoton namu ya ba da like kamar a haɗe suke da wannan hoton da kuma abun nan. So sai abu na gaba da za mu ɗauko, Za mu ƙara koma plus icon button ɗinmu, sai mu danna gallery, sai mu ɗauko wani object ɗin na hoto kamar dai wannan, sai mu danna. To ba haka za mu sa shi complete ba, za mu danna wannan abu na farko, one of one square kenan. So idan muka danna, sai mu yi adjusting, mu saka shi daidai inda muke so ya fito mana a cikin design ɗinmu. Sai mu danna haka, sai mu ɗan yi adjusting ɗinsa. Idan muka ɗan yi adjusting ɗinsa, sai mu kawo shi ƙasa kamar yadda kuke gani. Mu ɗan ƙara yin adjusting. So kamar haka muke so ya fito a design ɗinmu. Abu na gaba da zamuyi shine za mu danna plus button ɗin nan. Yanzu kuma sai mu saka text. Sai mu danna wannan A ɗin, sai mu danna wajen editing. Idan muka danna wajen editing, sai mu danna, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Let's say muna so mu rubuta "read caption". Wannan muna yi ne ajin kawai mu fahimci yanayin yadda design process yake tafiya. To sai mu ƙara rubuta "read caption", read caption. So sai mu maida shi duka babban baƙi kamar yadda kuke gani. Idan ka danna wannan wajen text ɗin, shine wannan waje da muke gani. Kun ga ya koma ƙaramin baƙi, ya koma babban baƙi, sai mu danna OK. So a nan abin da zamuyi, za mu ɗan yi scrolling, sai mu ɗan yi adjusting ɗinsa, wato ya dawo ya cika mana screen ɗinmu. Sai mu ɗan yi adjusting haka kamar yadda kuke gani. A duk da dai ya yi kaɗan. So idan muna so mu samu good result, za mu zo nan wajen size mu danna, sai mu adjusting ɗinsa daidai size ɗin da muke so. Amma yanzu misali kun ga ya ɗan yi abun nan, so mu dawo da shi tsakiya daidai kenan, sai mu ɗan canza size ɗin kamar yadda muke gani. So muna so dai rubutun ya kasance ko ina da ko ina ya fito. Za mu ɗan yi amfani da minus button ɗin nan mu kawo shi nan. So sai mu ƙara yin amfani da plus. Let's say mu ɗauke shi 28. Yeah, 28 is okay. Sai mu danna 29 is okay. Sai mu danna OK. Sai mu scrolling, akwai gurbin da akwai wajen da za ku ga an sa text background. So wannan shine wajen text background, sai mu danna open. Sai mu scrolling, sai mu ɗauko color ɗin. Let's say muna so ya kasance ja, sai mu saka shi a haka. Sai mu scrolling ƙasa, left padding, sai mu ɗan sa kamar like 2 or 3. Sai shi ma right padding, shi ma mu ɗan sa like 4, like 3 ɗin shi ma. Haka zalika top padding shi ma ya kasance kamar 3. Haka bottom padding shi ma like 3. Sai kuma radius ɗinmu wanda zai kasance like 5, like 5, yeah, like 10 is okay, 10 is okay. Sai mu ɗan yi scrolling ɗinsa ya kasance a tsakiyar wannan waje. Sai mu danna wannan wajen layer ɗin, sai mu jawo read caption ɗin ya koma bayan hoton nan. Kun ga yanzu ya koma bayan hoto. Shikenan, mun gama da wannan. Sai mu danna layer again, muyi locking wannan, wannan ma muyi locking wannan haka, shi ma haka. Duka wani object da muka saka muyi locking ɗinsa. Sai mu rufe layer ɗinmu. Sai mu zo wannan waje da aka rubuta text, sai mu danna edit, sai mu danna wannan waje da kuke gani, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Let's say "What the future of real estate?" Then mu mai shi capital, sai mu wannan mu dawo da shi ƙasa. So abin da za mu yi kenan, za mu zo za mu yi scrolling wannan waje. Akwai wajen da muka ga an rubuta align. So align ɗin nan za mu danna shi, za mu danna shi center, mu mai da shi center kenan. So shi ma sai mu ɗan yi haka, mu ɗan yi adjusting. Yauwa, very good. Mu ɗan ƙara kuma girmansa. So alhamdulillah, yauwa, very good, ya mana haka. Sai mu zo wajen da aka rubuta ake nuna color, sai mu ɗan yi scrolling, sai mu jawo wannan abun, sai mu bar shi akan real estate. Sai mu ɗauko jar kala, sai mu saka mai. Shi kuma sai mu jawo wannan abun, sai mu saka shi akan off ɗin nan, what is the future of. Sai mu ɗauko wannan color ɗin, wannan color ɗin da muke gani, sai mu saka. Kun ga rubutun ya kasance color biyu. Sai mu ɗan yi scrolling, Idan muka yi scrolling, zai kawo mu wajen font. A wajen font ɗin nan za mu zaɓi abin font ɗin da muke so mu yi amfani. Bari mu yi amfani da shi da regular wannan da kowa ke da shi akan Pixel Lab ɗinsa. Za mu ɗauko Chunk 5 ɗin nan, sai mu danna OK. Za ku ga rubutun ya sanya, sai mu danna OK. So kun ga ya ɗan samu abin nan, sai mu ɗan ƙara, yauwa, mu ɗan ƙara girmansa. What the future of real estate. Yauwa, to haka haka is okay. Sai abu na gaba da za mu yi shine za mu je mu ɗauko logo. Misali kana da logo na kamfanin da kake wannan design ɗin, to za ka je ka ɗauko shi. Idan ka je za ka shiga inda logo ɗinka yake, sai ka ɗauko shi. Let's say muna da logo a nan wajen yana ina. So let's say mu ɗauki wannan, shine logo ɗin kamfanin. So mu ce OK. So kamar yadda kuke gani, kuma ya kamata a ce ya yi align, ya kasance a bai ɗaya da wancan. Sai mu danna wannan grid ɗin, sai mu ɗauko shi. Idan muka ɗauko shi, sai mu ɗan danna wajen setting ɗin nan, sai mu ja wannan, yauwa. Wannan is okay. Wannan za ka iya adjusting ɗinsa yadda kake so. Yauwa, sai mu bar shi a haka. Idan muka bar shi a haka, sai mu danna nan. Shi kenan, sai mu ɗan gyara tsayinsa. Yauwa. Sai mu ɗan ƙara matso da shi nan don ya kasance ya yi align. Wannan mu ɗauka shine logo na kamfanin da muke design. Sai mu ƙara danna plus button ɗin nan, mu danna from gallery. Idan muka danna from gallery, zai kawo mu wannan waje. Sai mu koma waje za mu ɗauko logo ɗin mu. Let's say muna da handle na Instagram ko na TikTok ko na Facebook. Za mu danna Instagram logo, ina da shi PNG ne. Sai ka danna OK ɗin nan, sai ka yi adjusting ɗinsa kamar yadda kuke gani. Idan ka yi adjusting ɗinsa, just ya kasance like wannan logo ɗin, sai ka kawo shi nan shi ma, sai ka seta shi akan wannan line. Kaɗan bari mu ɗan ƙara adjusting ɗinsa. Yauwa, sai mu seta shi akan wannan line, sai mu ɗan yi adjusting ɗinsa kamar ya zo daidai da daidai da faɗi da tsayi da waye. Sai mu danna OK, sai mu cire grid ɗin nan. So abun ɗin ya kammala. Idan sai ka saka sunan kamfanin da kake yi wa wannan design ɗin a nan gefe kamar yadda kuke ganin inda cursor ɗina yake. Shi kenan, design ɗinmu ya kammala. Sai ka danna wajen wannan saving ɗin. Idan ka danna, sai ka danna save as image, sai ka danna wannan custom ɗin dimension, sai ka danna ultra, sai ka yi saving. Shi kenan, ka gama aikinka.